Bayan JLK da iPhone 16 Pro Max da ma keken gida na miliyan 55 da Rahama Sa'idu ta samu a cikin ɗan ƙanƙanin lokaci, har da ma zuwa aikin umra a ƙasa mai tsarki. Yanzu haka Rahama Sa'idu ta nufi ko kuma ta tasamma ƙasar Egypt, inda ta shaida ma ƙawarta Samha Inuwa cewa ita fa ba za ta dawo ba. Daman dai malamai da yawa sun yi maganganu akan gidan Rahama Sa'idu da kuma motarsa sabuwa JLK, har ma da iPhone 16 Pro Max. Yanzu kuma gashi ta je ƙasar Egypt, inda al'umma da dama ke zargin cewa za ta je inda saurayinta ne da ta ce bai taɓa ganin ta ba, ba ta taɓa ganin shi ba. To jama'a, barkan ku da yau, barkan ku da sake kasancewa da mu a cikin sabon shirin mu. Idan yau ne ka fara zuwa wannan tashar tamu, to kar ka manta ka daure ka danna mana subscribe, sannan kai like da ci gaba da samun shirye-shiryen mu cikin lokaci. Ga dai labarun ɗaya bayan ɗaya. Shahararren 'yan TikTok Rahama Sa'idu, wadda ta samu albarkar TikTok a cikin wannan shekara, wadda ta samu mallakar JLK da iPhone 16 Pro Max har ma da gida na naira miliyan 55, wanda ta ce saurayinta da yake bata wa'annan maƙudan dukiyoyin ba ta taɓa ganin sa ba, bai taɓa ganin ta ba. Amma fa a yanzu Rahama Sa'idu ta nufi hanyar zuwa ƙasar Egypt, inda suka yi bankwana da aminiyarta a airport, ma'ana Samha Inuwa, inda ta shaida mata cewa in har ta je Egypt ba za ta dawo ba a yanzu. Wannan ne yasa al'umma masu bibiyar al'amuran yau da kullum suka ce yana yiwuwa Rahama Sa'idu za ta je ne wurin saurayin da ya saya mata gida da iPhone 16 da kuma sabuwar motar JLK. Wannan dalili ne yasa ta ɗarma aniyar za ta zamna a can. Kasancewar Rahama Sa'idu ta taɓa gaya ma al'umma cewa bai taɓa ganin ta ba, ba taɓa ganin shi ba. Amma fa a yanzu an tabbatar da cewa akwai yiwuwar cewa za ta je wurin sa ne. To ko menene ra'ayinku? Kasancewar dama malamai da dama sun yi tsokaci akan waɗannan kyaututtuka da Rahama Sa'idu ta samu daga hannun wancan da ake zargin cewa za ta je wurin shi, duk da yake maganar ba ta da tushe bale mafari. Kawai al'umma wasu sun yi hasashen haka ne a ƙarƙashin comment section, kasancewar ta taɓa gaya ma duniya cewa bai taɓa ganin ta ba, ba taɓa ganin shi ba. Kuma yanzu gashi za ta je Egypt kamar yadda mutane suka ambata, da ita kanta ma ta faɗi a airport a bakinta. To ko dai miye, Allah shi kawo mana mafita. Da wannan rahoton muka zo ƙarshen wannan shirin namu na yau. Idan yau ne ka fara zuwa wannan tashar tamu, to kar ka manta ka daure ka danna masa subscribe, sannan kai like da ci gaba da samun shirye-shiryen mu cikin lokaci. Mun gode da lokacin kallo, a huta lahiya.